Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi na ilimi zuwa ga Wahabiyawa, Salafawa, ‘yan Izala akan mu'ujizar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda matashin malami, fasihin malami, shahararren malami kuma haziki a Sheikh Burhanuddin Sheikh Aminu Ƙaura Goje Bauchi zai gabatar game da yacca wasu daga cikin 'yan Izala suke ƙoƙarin su soke ko su raina mu'ujizar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mafi yawanci idan aka ce Annabi ya yi abu, ga abin da Annabi ya yi, sai su dinga gani kamar ai wannan hankali ba zai ɗauka ba da sauransu. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu yanzu za dai mu haɗa ku da malam a ji irin raddin da zai gabatar. Kafin mu haɗa ku da malam, in ka san farkon zuwanka kenan wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, ta yacce da zarar an ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan a danna mana like kuma a sharing ɗin wannan karatu zuwa sassa daban-daban don al'umma su amfana. A yi sauraro da kallo lafiya.
To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraro ma kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Alhamdulillah, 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 jama'a muna tare da Maulana Shak Burhanuddin Bauchi akan wannan layi. Allah taimake mu gaba ɗaya. Shayi zai yi raddi ga ya sunan topic din ma?
Raddi ga Wahabiyawa kan mu'jizozin manzan Allah.
Raddi ga Wahabiyawa kan mu'jizozin Annabi Dan Sheikh Burhanuddin zai tattauna mana yanzu.
Bayan shi.
Insha Allah, in an ce mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam ban gane ba. Shai ai Izala ana da matsala da su ne akan wa'az maulidi. To shin suna in mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne wanda ba mu sani ba? Amma jama'a, insha Allah kamin shai ya amsa wannan tambaya, kuma mu je mu ji yabo na Annabi sallallahu alaihi wasallam minti kaɗan. Insha Allah mu sake dawowa mu ji wannan karatu da shehi zai yi wai mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
يا رسول الله يا خير البشر، يا إمام الدين يا زين الخبر، يا جمال الحق يا بدر الدجى، يا كنوز السر يا روح الصور، يا بدور الدم يا بحر الندى، يا معاني الحق يا سر الصور، يا نبي الأنبياء يا سيدا هذا كل الفخر والمجد العبر، يا سرور القلب في الدارين يا ملجأ القصاد يا مجلي الكدر، يا غياثي يا ملاذي يا ولي أمرنا الدنيا وفي يوم الشرر، قد وقفنا كلنا بالباب يا سامعا سعلي يا خير الخير، نبتغي من فيضك الحامي علا وعلوما وسلوكا للعثر، ورشادا وصلاحا مصلحا لبني عيدا ومن بالفكر مر، وفتوحا وانشراحا دائما يمنع الألباب عن نهج الضرر، وغيوثا حاطلات تحينا يا رسول الله يا من عن تبر، يا رسول الله إنا كلنا نبتغي العرفان منكم والنظر، يا رسول الله فارحمنا بما يهدنا يا رسول الله فحدي لي حجابي سنا نلقى به كل الوطر. يا رسول الله فاحضرني لدى قبض روحي قبل تغميض البصر. يا رسول الله محمود له فيك شوق أو روح فيه استمر. اقضي ما رامه يا سيدي عجلا أنت المفيد كالمطر. وكذا من في الورى قد عمه بوداد حوله حبا ذكر. أنت سر الجود والجود بكم قد علا فوق العلا حتى استقر. وعليك الله صلى دائما ما شدا شاد لدى وقت السحر. وعلى آلك والأصحاب من بصفاهم ينجلي أن الكدر.
To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jama'a, muna tare da Shak Burhanuddin Bauchi wanda zai yi raddi zuwa ga Wahabiyawa akan mu'jizozi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma a shayi ina da tambaya kamun ka ci gaba ka fara wannan karatu da za ka yi. Ina da tambaya. Raddi da mu'jizozi da za ka yi akan Wahabiyawa 'yan izala, shin 'yan izala suna inkarin mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne? Akwai mu ai a fahimtar mu 'yan izala suna da matsala ne akan maulidi na Annabi sallallahu alaihi wasallam yanzu, wanda aka samu a wasu sun yadda maulidin, eh, ana maulidi amma ta fuskar azumi, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kansa wannan maulidi, bi ma'ana wannan azumi kowane ranar Litinin. To ina gani inda aka samu matsalan kenan, ga kuma wasu sun nuna cewa kai maulidin kan kansa haramun ne, ba su yarda da wannan ba. To shin a raddin da kai ma za ka yi akan ɗan izala, bi ma'ana wahabiyawa, akan mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin akwai wani ba wahabiye da yake inkarin mu'jiza na Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ko a'a, me kake nufi?
Na'am. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim.
Sallam.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin. A sadaqallahu alazim. Yan uwa wanda muke tare a wannan shafi mai albarka Rasulun Amin, musamman ubangidan wannan shafi ko ce jagora.
Na'am shai.
Wato shine Sarki Zaki, wanda muka sa masa suna da zakin ma'aiki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu Allah taimaki shai.
Ya da aikinsa irin na zakuna ne. An san zaki da jarumta.
Na'am.
Idan zaki ya fito kowa ya kuka, namun dawa da yawa ya sun ruɗe. Zakin ma'aiki, muna maka jinjina da shauran wanda za su biyo baya. Ina ce mana assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wannan karatu namu insha Allah, kamar da aka sani mukan yi awa 1 a yi tambaya minti 30, amma wannan karatu minti 45 dami a yi tambaya kuma na minti 15, sabila da akwai maulida a yanzu a gabana har guda huɗu, kuma ina so sai na halarta har da wannan maulidi da yanzu dan yi mai taken raddi mawahabiyawa a kan mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato maulidi biyar kenan. Na fara da na shafin Sarki Zaki tunda ita duniya ne duka ana kallanta.
Masha
Alhamdulillah, zakin ma'aiki, na ji daɗin tambaya da kamun cewa su yan izala dai an san abin da aka fi sani, aka fi sanin su da shi mashhuri shine kin maulidin Annabi Muhammadu.
Na'am.
Sallallahu alaihi wasallam jumlatan kenan gaba ɗaya. To kin maulidin manzon Allah ma kin mu'jizan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma da mu ɗauki mu'jiza ɗaya mu yi magana akai wanda kowa ya sani yan izala suna musun wannan, kuma ba din yanayi da waje ya kure ba, mun so mu sa ɗaya daga cikin muryar mashahuran malamai, amma idan karatun ta kaya a yau, in kuma bata kara a yau ba, a karatu na gaban Allah da mu ɗauko muryansa mu sa a wannan wuri mu ji abin da yake faɗa. Amma yau da mu fara karatu kafin rana na biyu in Allah da mu zo mu sa muryarsa. A yan izala sun yi suna, su ne wahabiyawa, sun yi suna da raina daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Wannan kowa ya san su cewa wurin raina darajar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yan izala nan sun yi fice. A nan da mu ce dama dama shi'a da su a wannan janibi, amma su kuma izala sun fi shi'a wajen ganin girman sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Mm.
Amma shi'a kuma ba mu cika jin sun faɗi magana na faɗin mai rauni akan na raunana annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga ciki kamar misali hadisin na iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda muka ce ba mu cika son magana kai ba, kowa san yan izala su ne suka yi ca akai akan ana tawili ma hadisin cewa ba iyayen annabi ake nufi ba, su kuma suna dagewa iyayen annabi ake nufi. Allah ya kiyaye mu. Lallai duk da dai alhamdulillah an samu ci gaba, kasantuwar raddoji da ake yi wa musu da kuma rashin kare kansu a dalilance da suke yi, su ma mafi yawan sun sauka akan wannan ra'ayin, ko da a zahiri ko da ba su fitowa a baɗini, ai ba su fitowa a zahiri su gwada cewa wannan tafiyan da suka yi sun yi kuskure, amma dai an samu cewa wani malamin su da ya fito, sun fito sun ce a'a ba su goyon bayan sa akan wannan hadisi, kawai ya batta haka. Ko da ba su fito sun ce lalle sun dawo kan fahimtar mu ba, to alhamdulillah dai an samu wato tanazil, sun dan sauko akan matsayin su na da. Magana mu'jiza shahararriya wanda yanzu da mu magana akan ta shine akan maganan annabi hasken Allah ne, ko kuma annabi daga haske aka yi shi kuma shi hasken Allah ne, kamar yadda Qur'ani yake ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Haƙiƙa haske ya zo muku daga Allah, shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Idan akwai dora min da bakin wancan kaskon sauro sun ci akwai. Na'am. Akan annabi sallallahu alaihi wasallama haske, babban malamin su wanda zan iya ce shine kudugun su a Najeriya bayan Abubakar Gumi, shine wanda suke kira Sheikh Ja'far Mahmud. Sheikh Ja'far Mahmud, na so in zo to ban samu na yi kwacin ba, ya faɗa a tafsirinsa yana cewa an masa tambaya, shin cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wai haske ne? Dan bakinsa ya ce ƙarya ne, annabi ba haske ba ne. Wannan hadisin da ake ce annabi haske ne, ya ce hadisi ne wanda ba ta da asali, hadisin ƙarya ne.
In ji Malam Jafar.
Subhanallah. In ji ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Wanda ban zo da muryan ba, amma a bini bashi karatu na gaba zaki ita da a fara dodarawa.
Okay. Eh, tun da ka hujja.
Sannan Jafar bayan shi Na'am zaki.
Tun da ka faɗa ya kamata ka kawo hujja.
Eh, wannan da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah. Insha Allah karatu na gaba da mu kawo ta. Da karatu ai afwan, wato bayan Jafar duka yan izala duka jimlatance sun tafi akan cewa suna musun annabi sallallahu alaihi wasallama ba haske ba ne.
Eh.
Haka suke faɗa. Annabi sukan ce ai mutum ne irin mutum da Qur'ani ya ce qul inna ma ana basharu, ni mutum ne irin ku. Tabiya haka suka doge akan wannan ayan, ba su kawo kuma wasu ayoyi da kuma hadisai da suke fassara ayoyin.
Mm.
Amma kai tsaye, sabiya da na ce karatun mun ba tsayi da ta yi ba, da mu tafi mu tambayi wa'inda suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji yadda suka siffanta annabi. Shin sun siffanta annabi akan haske ne, ko kuma sun siffanta annabi ne akan mutum ne irin mu na wancan aya da suke ɗaukowa? Sabila da haka a gurguje idan muka ɗauki wannan aya da Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin a suratul nisa'i, a Allah subhanahu wataala ya ce ya ku Ahlul kitabi, Ya Ahlul kitabi qad ja'akum minallahi nur. Ya ku Yahudu da Nasara, hakika haske, wani irin haske ya zo muku daga Allah, shine annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qad ja'akum minallahi nur, haske Allah ya kira shi. Sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce masa kuma, ya ce wa kitabun mubinin, da kuma littafi mai bayani. To su ya sukan ce wai wannan hasken na farko qad ja'akum minallahi nurun ɗin nan wai Qur'ani ake nufi. Da aka sake ce kuma wa kitabun mubin din wai adabu bayanin ne, wani karatu na larabci adabu bayanin ne, wai adafi ne na bayani, wai duk ana bayanin wai hasken Qur'ani ne ake nufi, ba annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan gurguwan magana ne. Sannan mun ji Qur'ani kuma Allah yana ce ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan muniran. Allah ya ce ya kai annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mun aike ka kai mai shaida ne wa al'ummanka, kai mai gargaɗi ne wa duniya, kai mai kira ne zuwa ga Allah. Na shahidan mubashiran wa naziran wa da'iyan ila Allah, mun aike ka kai mai kira ne zuwa ga Allah ya Rasulullahi. Wa sirajan, mun aike ka kai fitila ne annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah sarki zaki, fitila haske ne a cikin ta ko duhu?
Fitila haske ce, haske ne.
To yanzu ai fitila ne ya haska ni kake kallo na, ni ma fitila ne ya haska ka nake kallon ka.
Wannan haka ne.
Domin yanzu da ka kashe fitilan wurinka duhu dan gani, haka kuma masu followers ma haka da su gani, ni ma haka. Ashe fitila haske ne, kuma duk wanda ya zo ya dauranci da shi zai zama shi ma haske ne. Sabila da haka Qur'ani ya ce masa wasirajan, kai ya Rasulullahi kai fitila ne, muniran kuma mai haskakawa.
Na'am.
Fitila ne mai haskakawa kai ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Idan muka ajiye wa'innan maganganun Allah, wa'innan ayoyi da muka kawo guda biyu, da wancan aya na suratul Fatihi, ay na suratul Nisa'i, ya Ahlul kitabi ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, wani irin haske ya zo muku daga Allah da kuma littafi mai bayani. Wannan haske din annabi Muhammadu ne, kun ga ce littafi mai bayani Qur'ani. Sannan ga nan kuma Allah ya ce mun aiko ka kai mai kira ne zuwa ga Allah, wa sirajan, kai fitila ne, muniran, mai kuma haskakawa. Wannan fa ayoyin ba su kare akan haka ba. Wannan mu'jiza ce ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi haske ne, wala yura zillahu fi shamsi zu fatini. Sabiya da haka shi yasa shi annabi Muhammadu ba a ganin inuwansa a cikin rana, sabila da ya fi rana haske sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi
Wannan ma maganan na taɓa jin wani gowahabiye, wannan mai kama ɗan wasan kwaikwayo, mai kama da gawayi, shi kullum fuskansa. Sarki zaki kai haƙuri, dole in faɗa wannan magana, ba wai shakasiya ba ne, dole ne mutum ya taɓa annabi Muhammadu dole a masa zambo.
alaihi wasallam.
Yawwa, tunda ba mu kama suna ba, kuma ko an kama sunan ya cancanci haka. Shine wani ɗan wasan kwaikwayo a Bauchi wanda yake da gida ake ana kiran anguwarsa Dutsen Tanshi, ɗan wasan kwaikwayo haka wani malamin mu yake kiransa.
Mu ci gaba da karatu, ya haƙuri, ya mu ci gaba.
Eh, a gaskiya ne yayi zaki mai wanda fuskansa kullun da ka ganta kaman gawayi ya ka fuskansa take.
Eh, mu ci gaba. Eh, ya haƙuri, mu
Tabiya da bai kaunan annabi Muhammadu, baya son masoya manzo Allah.
ya haƙuri, mu ci.
Na taba jin sa yana cewa wannan magana da ake ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yana tafiya a rana ba a ganin inuwansa, ya ce ƙarya ne.
Eh, wai ƙarya ne.
Haka ya faɗa, ya ce ya ke faɗa. Ba wani hujjar da ya kawo ba, bai kawo wani hujja ba.
Me hujjarsa?
An kawo ta kawo ta na ba shi haka bai kawo wani dalili ba.
Mutum ya yi magana bai dalili ba? Kawai ya faɗa ne kawai ya bar shi.
Eh, canja wutan nan hankali.
Shai almajirai, ƙyale almajirai shai.
Daga shi. To yawa.
Suna ɓata karatu, ƙyale su.
Yau.
Za su ɓata maka karatu.
To sabiya da haka bai faɗi wani dalili ba, kawai cewa ya da a ce mutum ne ɗan adam, a ce kuma ya ce ya da a ce maganar da ake cewa ya fi rana haske, ya fi rana haske, ya ce wannan maganar bata tabbata, haka ya faɗa. Kuma wannan malaman tarihi da hadisai ingantattu sun tabbatar cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana tafiya a rana to ba a ganin inuwarsa, rana bata isa ta haska annabi har ta bashi inuwa ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma bari mu ji wanda suka rayu da shi.
Ai Qur'ani ya ce wala yunabbi'uka misl al-khabir, ba wanda zai baka labarin abu kamar wanda ya san abu. To bari mu tambayi su, bari mu ji yadda sahabbai da suka rayu da shi, mu ji me za su faɗa.
Haka.
Idan mun ɗauki hadisi na farko, an rawaito wannan hadisi, kana sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ahsanun nasi wajahan, ya fi mutane kyan fuska sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ka anna shamsi, ka anna shamsa afwa, ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Ya ce kai ka ce rana tana tafiya ne a fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rawahu shaykhan, Imamul Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi anil Bara, ga Bara'u dan Azib. Wa Imamu Tirmizi, Imamu Tirmizi ma ya rawaito wannan hadisi shi kuma daga wa? An Abi Huraira, daga Abu Hurairata radiyallahu anhu. Bara ibn Azib sahabin manzo Allah ne zaki. Imamu Muslim da Imamu Bukhari su ne a sakkul kutubu siha, su ne mafi ingancin littattafai sitti sayayin ɗin nan, Bukhari da Muslim. Su suka rawaito na hadisi daga Bara'u dan Azib. Imamu Tirmizi kuma ya rawaita daga Abu Huraira cewa idan kaga fuskan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka yi zaton rana a fuskansa take gudana, wato kamar akan fuskansa take tafiya, take ɗotsuno haske, take haska duniya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Nabiyuna amirun nahi fala ahadun abarra bil qawli la minhu wala na'am. Eh, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam. Fala ahadan abarra bil qawli. To zaki, dan Allah wanda aka siffanta fuskansa aka ce kai ka ce rana tana tafiya ne akan fuskansa, ka anna shamsi ba, ka anna shamsa, kamar rana fa tajiri tana tafiya ne fi wajihi a fuskan manzon Allah. Kai in ka kalli rana kai ka ce ai wannan hasken ta a fuskan annabi ma take tafiya, don hasken fuskan manzon Allah ya fi ta haske.
Sallallahu. Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan hadisi Bara'u bin Azib ne yake faɗa, Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi.
Amma dai wannan magana da ka faɗa, kaga wani Allah wani zai yi inkarin wannan abu, mu fita kan maganan hadisin da ka kawo, mu zo ta kan wani zai iya ce, ah, to ai rana ma in ka ɗaga kai har kana kallo rana baka iyawa, kana jin duhu ne a idonka, baka iya kallo rana.
Na. Na. Na.
To ta yaya za a ce wai Annabi sallallahu alaihi wasallam haskensa haske ne tafi rana? Wani irin rana ake nufin wannan rana da mutum baya iya kallonsa? Annabi baya iya kallonsa ne? Inda ya zama na irin wannan rana, to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya kallonsa ne, ko kuma a'a, me ake nufi da wannan hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ranan, me ake nufi? Shai, kana ji na? Assalamu alaikum. Ina gani kusan shaida wurin shaida matsalar network. Assalamu alaikum.
Alaikum salam zaki, wala wanda yake kira yake yanke mu network din, amma na sa da.
To, to shai, zan maimaita magana na.
Na.
Jama'a, shai, kana ji na?
Na, ina jin ka zaki.
Eh shai, zan maimaita magana na. Yayi yana da muhimmanci.
Na. Na kamun.
Ke nufi shai, kana ji na da wani zai iya ce rana, in ka ce rana
Na. Na.
ta
Na.
sallallahu alaihi wasallam haskensa kamar rana ne. To yanzu mu ɗauko abin wani zai iya ce ga hankali zai ce in an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam haskensa ta fi rana, to mu duba.
Na.
Ban sa abin da sa network shai yana da damuwa sosai gaskiya, domin question din ya kamata ce shai ya duba ya amsa. Ban sa abin da sa network yake damun shai ba yanzu. Ɗazu ya ce wai kira ne ya shigo, to a yanzu muna ganin akwai ɗan matsala.
Jama'a, ku yi haƙuri kamin shi ya dawo yanzu. Ku yi haƙuri. Saboda wannan magana muna son gaskiya shayya, domin na ga inda ake inkari kenan, abin da ake inkari kenan. Jama'a, alhamdulillah shai ya dawo. Shai, kana ji na? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Sheikh Burhanuddin.
A ya kai.
Assalamu alaikum.
Sai ka dan matso da shi kaɗan. A ba kaskon ba, shi abin da aka ɗan ɗaga. Ba kaskon ba.
Assalamu alaikum Sheikh Burhanuddin.
Shi ka bar shi haka ya ɗan yi baya. Ya dai zaki kuma.
Assalamu alaikum.
Ka sako na ta shiga kuma. Zaki.
Assalamu alaikum.
A'a.
Assalamu alaikum.
Kuma haɗuwa da shi.
Shai, dan an kana ji na ka bari sani don a duba mu ta nan.
Bismillah. Ba na son karatu a fara yanki.
Assalamu alaikum. Mu ya haƙuri, seconds ɗaya. Seconds ɗaya.
Da zaki kiran ka da na ganka.
Eh to,
Assalamu alaikum.
Kana ji na?
Alaikum salam. Ina jin ka zaki.
To, muna ta sallama tuntuni. To, masha Allah.
Ai. Yeah.
Ah, abin da ke ciki ne, shayi.
Na'am.
Yau in ka ce Annabi sallam hasken sa ta rana.
Na'am. Na'am.
Kaga ganin abin da kake ganin cewa kamar wasu suna inkari, suna musu haka.
Na'am. Haka, haka.
A hankali mu kamar ya zaka ka fahimtar da mu, saboda kaga a zamanin nan mutum zai daga kansa sama, ranan ma ba zai iya duba ba. In ya duba ranan kana samun wani matsala a idonka, ba ka iya kallo ranan. To amma shi zo a nan kamar kan da kace Wahabiyawa suna inkarin haka.
Na'am.
Shi aka ce musu Annabi sallallahu alaihi wasallam haskensa ta fi rana, kuma ga hadisi ya karanta. Shin wannan hadisin nan me take nufi? Tana nufin wannan haske, wannan rana da muke kallo, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ta haske? Ya ake nufi? Me ake nufi da haka?
To alhamdulillah, gaskiya zaki na ji daɗin wannan tambaya naka.
Na.
Lallai idan na farko dai, na farko shi addini ba a auna shi da hankali.
Na. Oh, anya?
Eh, sosai ma ba a auna addini da hankali.
To.
Addini abin da ake gabatar da shi a kai, ana gabatar da imani, ko ka gane abu ko baka gane ba, ka yi imani da shi. Saboda da akwai abin da ya wuce hankalin mutum a ce sai ya wuce hankali ya ɗauka. Na ɗaya kenan, ba ko ba dalili ba, na farko kenan. Saboda haka idan an ce wa mutum annabi ya fi rana, in har ya ce to bari ya auna ya ga ai rana ana iya ba a iya kallanta da ido.
To. Mm.
Shi kuma annabi sahabbai misali da Allah suna iya kallonsa da ido sallallahu alaihi wa sallam.
Mm.
Ya ce to ya aka yi rana ba iya kallanta shi kuma iya kallonsa? To na nan farko lamarin manzo Allah in an faɗa ka, ai an gaya mana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rubutu ba, bai taɓa karatu ba. Amma ya zo da littafi Ƙur'ani wanda ta tara ilimin na farko da na ƙarshe. Idan da hankali da auna a wannan zamanin yanzu, sarki zaki, a ce wannan zamani namu sai aka ce an samu wani mutum bai taɓa karatun technology, science and technology, bai taɓa zuwa wajen wani ya koyi kori ƙira, amma ya zauna da manyan profesoci na manyan jami'o'i, ya ƙera abin da sun gagara gano wannan abin, kuma ya ce in sun isa, su professors ne, in sun isa sun kai shi su ƙera wannan abu.
Mm.
Shi ko bai taɓa zuwa wajen wani ya koya ba. A hankali da ce wannan ƙarya ne. Amma a mu'ujiza, abin da ake kira mu'ujiza, abin da yake gajiyar da hankali, dama ma'anar mu'ujiza kenan, ka zo da abin da ya gajiyar da hankali sai imani.
Dama ma'anar ta kenan ka janci annabi ya zo da al-mu'jizatu, ya zo da wata abu wanda ta gajiyar da hankali ya gane hakikanin abu ya dai imani. Sabiya da haka in an ce annabi ya fi rana, gashi ana iya kallonsa amma ba iya kallon rana, to na farko abin da ake so mutum ya sa imani kawai ka yadda annabin ya faka. Na ɗaya ke tun daga ruwa ya ingantacce ya zo, sahabbai da kuma wanda suka rayu da shi ne suka faɗa haka. Na biyu kuma abin da ya sa shi ake iya ganin manzon Allah, bayan na farko mutane su dinga sa imani an faɗi sha'anin Allah ko na annabi, imani da aka fara kawa ko ka gane ko ba gane ba kai ka yarda. Tun daga Qur'ani kun Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabi wala taquduhu bi yaminik idzal lartabal mubtil. Allah ya ce baka taba rubutu ba ma kafin Qur'ani, rubutu da daida ba ko alif annabi bai taba zana ba kafin a bashi Qur'ani. Kuma baka taba karanta wani littafi ba. Allah ya ce da ka taba karanta wani littafi na magabata ko ka taba rubutu, da a yayin nan lartabul mubtiluna, da kafirai sun yi kokonto cikin sha'aninka. To Allah ya sa baka taba karatu ba, baka taba rubutu ba, daidai da annabi bai taba zana ba sallallahu alaihi wasallam. An ce so ɗaya ma taba riƙe biro a sulhu Hudaybiya, ya cancel din sunansa lokacin da ya ce Sayyidina Aliyu ya ƙarshe sunansa ya rubuta kawai mun yi sulhu akan abin da Muhammadu bin Abdullahi ya kashe Rasulullahi. Sayyidina Ali ya ce bari iya ba, shine annabi ya karɓa. An ce a ranar ne ya taɓa riƙe alƙalami yayi wannan cancel din kashe Rasulullahi, ya ce a bar shi a Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. To kaga da hankali ne zaki sai a ce ta yaya bai taɓa rubutu da karatu ba kuma ya zo da wata irin littafi wanda ta zamo gagarbado, har Allah ya ce da aljanu da mutane da a taru dan a zo da irin wannan alkur'ani ba za a iya zuwa da shi ba. Har Allah ya ba mu dama a zo da surori 10 irinsu aka gagara, a zo da sura ɗaya, a zo da aya ɗaya ma aka gagara. To bi haka shi shani na manzo Allah da na Allah imani ake fara gabatarwa, ko ka gane ko ba gane ba kawai ka yadda. Sannan kuma na biyu in an zo kuma magana na sa hankalin, in hankalin da iya ɗauka to na biyu kuma sha'anin abin da yasa ake iya ganin annabi kuma ba a iya ganin rana. Shi sallallahu alaihi wasallam rahama ne, shi rahama ne gaba ki ɗayansa sallallahu alaihi wasallam. Ba din rahama ba ne annabi gaba ɗayansa, annabawan Allah ba. Allah ya ba mu kowane annabi ƙarfin faɗa ko ƙarfin, a wani ruwa ya ce an ba su ƙarfin dawakai 40. Da kana tsamma akwai wani wanda zai zo ya wautanci wa annabi, annabi ya ƙyale shi, ba dun su Allah ya yi su rahama ba ne. Shi rahama ne, saboda tunda shi rahama ne, ita kuwa rana Allah ya yi ta aya ne daga cikin ayoyin Allah, amma ta fi kama da azaba. Sabila da ita ƙona abu take yi, shi yasa har Allah ya halicci mala'iku suna yafa mata ruwa, ba don haka ba ƙona halittan Allah da su. Data ita ta fi kama da wuta ne, ta fi kama da azaba ne. Ko da mutum tsoron Allah ne ana so ya auna zafin rana ya gani.
Na'am. Mm.
Yawwa, ya auna wuta. Shi kuwa annabi rahama ne gabaki ɗansa, shi yasa Allah ya bari ake iya kallonsa. Kuma ita rana hakikaninta ne ta fito, shi kuwa ba hakikaninsa ba ne. Shi yasa da kaga sadatu sufaye suna cewa mun kai a ba ga wannan a kamar yadda ranar muka yi karatu.
Amma shi
Na
har yanzu kaman baka ba mu na fahimci haka. Kowa zai ce ya iya fahimci abin da kake nufi, ai matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam ai ba za a hada da matsayin rana ba. Abin da muke nufi ne, kaga a nan inkarin da kace yan izala wahabiyawa suna yi, kaga a zamanin mun nan ba ma wahabiyawa ɗan izala ba, mutum duka zai zauna, mun san musulunci samina wa atana ne, ko ba haka ba? Amma kuma akwai wasu ababa in mutum in ya faɗa, ya za ka ƙwace kanka ba ma wurin wahabiyawa, ƙwace kanka wurin wanda ba musulmi ba. In misali ka ce musu ai Annabi sallallahu alaihi wasallam haske ya haske ne, kuma hasken sannan da kake gani kan fuskansa ya fi rana haskakawa. To kaga ya wani zai kamar dai kada ka rana da kada rana yake, ko kuma a'a tana da wani ma'ana, wannan hadisi tana da wani ma'ana daban ne, ko dai a'a rana karara dai kamar kada ake nufin wannan rana ita ake nufi kuma da hasken huskan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To da shi muke nema domin mu samu wannan fahimta sosai.
Na wato zaki, kamar yadda na gaya maka sha'anin manzo Allah da na Allah imani ake fara gabatarwa.
Da na'am.
Wanda ba musulmi ba, ba lalle ka gamsar da shi ba, tunda akwai ayoyi wanda suka fito na zahiri ma wanda ya tabbatar da abin haka ne, amma bai sa shi ya yi imani ba, ballantana kuma irin wannan magana. Na ɗaya kenan. Shi wanda ba musulmi ba, dama ita shiriya na Allah ne. Wanda ba musulmi ba, ba lallai mutum ya iya gamsar da shi ba, tunda akwai abubuwa nawa ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa wanda malaman zamani suka, kowane fanni na ilimi in ka ɗauki abin da Annabi ya magana a kai, to masana wannan zamanin sun tabbatar abin da Annabi ya faɗa gaskiya ne. Yanzu ka ɗauki abin da ya shafi medicine, magunguna nawa ne Annabi ya bayar? Kaza ciwonsa magani kaza ne ciwonsa kaza magani, kuma suka zo suka yi bincike suka tabbatar da haka. Ka ɗauki abin da ya shafi irin chemistry, irin abin da ya shafi likitanci, abubuwa nawa ne. Yanzu ka ɗauki misali kamar irin yadda Annabi ya ce idan kare ya sha ruwa a ƙwarya, kar ku yi amfani da wannan ƙwaryan, ne kun wanke su bakwai, in ma na farko ku sa ƙasa, in ma na ƙarshe ku sa ƙasa. To malaman kimiyya sun yi, malaman chemistry sun bi wannan hadisi, sun auna, sun ga sun wanke so ɗaya, an auna, an sa microscope, an ga akwai pausing na bakinsa da ya sha, na bakin kare, matukan yawunsa ya zuba a cikin abu. An wanke biyu, an wanke, sanda aka wanke su bakwai, kuma sanda aka sa ƙasan nan aka ga shine ba komai a ciki. Amma da aka wanke su bakwai ba a wanke da ƙasan nan ba, ba a sa ba. Hakan ya sa sun yi imani. Gaibu nawa ne Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam? Sai haka wanda ba musulmi ba, ba a magana da shi. Shi yasa ka ji magana na fara ce maka imani ake fara kawowa. To shi wanda ba musulmi ba dama bai imani. Sabiya da haka shi kuma wanda yake musulmi ba ko meye ne dama ka sa hankali ka gane ba. Tabiya da akwai abin da ya wuce hankali. Amma ya ishe mu ishara, shi dama abin da ake nema addini. Shin hakan ya tabbata Qur'ani ko hadisi ko ijma'i ko kiyasi?
Na'am.
Eh, to in ya tabbata to fa ba a neman hankali a gurin. Kawai in ya tabbata naka imani. To nan ko gashi Imam Bukhari da Muslim su suka rawaita. Shi kuma annabin kamar yadda na gaya maka rahama ne, tunda shi rahama ne shi yasa ake iya ganin sa. Rana kuma hakikaninta ne ta fito. Shi ko ba hakikansa ba ne. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kowa yana ganin Annabi ne iya gwargwadon imaninsa da shi, har sahabban. La'alla zaki ya fahimce ni.
Na'am, okay.
Yanzu irin yadda Sayyidina Abubakar yake ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba haka shawuran sahabbai suke gani ba. Yadda Sayyidina Umar yake ganin girman Annabi, ba haka wani, haka Sayyidina Aliyu, haka Sayyidina Usman, wa'annan yadda suke ganin girman manzo Allah. Shi yasa ma karatun mu in ta kai ma da aka ga kamar yadda aka tambaye wani sahabi yana ce wallahi da aka tambaye sifanta maka manzo Allah, ya ce wallahi ba zan iya ba. A gaba wannan karatu namu da mu kawo. Gashi ya rayu da shi, ya ji yaki da shi, amma ya ce wallahi bari iya sifanta shi ba, sabiya da baya iya daga ido ya kare masa kallo. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sabiya da haka a maganan Annabi haske mun karanta Qur'ani ya faɗa ka. Ga kuma hadisi, sabiya haka ba a neman hankali a gurin, imani ko yake nema, in kuma mutum yake ya zama kafiri. Ina fatan zaki ya fahimce ni.
Eh to, na fahimci kan da kake nufi dai, wallahi wannan ba ma musu. Ai Qur'ani wa atana kamar
Yawwa. Yawwa, tunda Qur'ani ya faɗa, hadisi gashi kuma Imam Bukhari ne da Muslim suka faɗa.
eh
Sabiya da haka
eh shai baka gane ba abin da muke nufi, ina ganin ka fahimce ni da kyau. A kamar misali wani hadisin da bi ma'ana ake karantowa ce wai Sayyidina Ali ya taba tashi, magana ne na Sufiya da ya ce shi yau ya tashi ba mai bai son gaskiya. Amma ai in za a nufi akwai kan da ake nufi, amma ai ba shi ba nufi ake nufin amma
to ina zuwa, na fahimci maganar ka zaki, minti ɗaya, 1 minute.
eh, na gode haka ne.
A cikin maganar ka ai ka na ban fahimci ban yi wannan bayanin ba.
Eh,
Cikin maganar ka da kake ce ko akwai wani ma'ana, akwai ma'anoni ma.
very good. Eh, to haka nake domin kaga shi in baka yi haka ba sai ka tashi kaga za a yi kira, ai ku ji ga malamin ɗari ka tice ga abin da ya faɗi, ka gani ko? To ya kamata kun da ku yi magana da mu malam, ku yi magana da mu daidai hankalin mu fa, ku bar magana da mu kuna magana da manyan malum.
Zaki abuwa,
A
abubuwan zaki, abubuwan zaki. Wato da kake cewa akwai ma'anoni ma ba ma'ana guda ɗaya ba.
wallahi wannan shi ne gaskiya. Yanzu ka fahimce Very haka so.
Wanda wannan hadisi yake nufi.
Na'am.
Daga cikin ma'anonin da ake nufi, kai ka ce rana, daga ciki shine ya fi ranan kyau.
Na'am. Eh. Okay.
Domin da ka iya kallon, ba za ka iya kallon rana ba, sabiya da haskenta ya fi ƙarfin ƙwayan idon mutum, kuma ya taɓata ma ido.
Mm.
Amma annabi shi kuma da yake ya fi ranan haske, amma shi kuma a ma'ana ya fi ranan kyau. Shi yasa kai idan ka dai iya ɗarsuwa a kansa. Daga cikin wannan ma'anoni daga nan iya kama lalla zaki ya fahimce ni.
Na'am. Na'am. Okay.
Abin da nake nufi da wannan maganan, akwai wani bawan Allah wanda sunansa ya kwanta min, wani tabi'i ne.
Amma shayi, kamin ka kare, shin wannan ina ga akwai wani malamin da ya ba da irin wani bayani yake cewa wai abin da ake nufi da haka ana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi rana haske, wai abin da ake nufi wai bayyanar haske, in rana ta haskaka kana jin duniya wa zai ce bai ga wannan bayyanan hasken ba, sha ce babu.
Na.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana haske, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ya fi wannan rana. To shin kana ganin wannan da shi ma wannan malami ya bayar ta yi daidai kamar da abin da ake nufi da haka?
Ai zaki maganansa ta yi daidai 100%, ai shi
Ah,
ma'ana ba.
ah,
Yawwa, wannan maganarsa da ya faɗa ma za ta iya ɗaukan wannan ma'ana. Wannan duk tawili ne ai, wanda dai a faɗa wa mutane daidai abin da dai hankalinsu da daidai imaninsu.
very,
An gane?
very good. Na'am.
Eh, ta yi daidai da hankali. Wannan malamai duk suna samar da haka. To amma kuma shi ma maganar san idan aka je malaman mantik ko kuma filosofa da iya ce to ai rana ko ina ta haska a duniya da ya bayyana, ai akwai kafiran da har yanzu kuma ba san manzon Allah ba.
Mm.
Wanda ake kira idan da'awan annabi ta isa kira wa kafirai wa mutane, to uzuri ya faɗa kansu ranar gobe kiyama, su kafirai ne. Amma in kiran manzon Allah bai je musu ba, ba su ma san musulunci ba, ba san aiko annabi ba, to su ana kiransu har yanzu suna kusan hukuncin ahlul fataratin.
Har yanzu.
Kuma rana ita kuma a duniya ba inda ba ta haskawa. Saboda haka yasa zaki na gaya maka, ai ita magana wato takan ɗauki wani tawili, amma ainihin abin da ake ƙoƙarin gabatarwa kawai imani. Amma wancan maganan ba fa na musanta wannan maganan ba, ina fatan zaki muna tare.
Na'am. Sosai sosai sosai.
Maganansa gaskiya ne, amma kuma a zahiri ai a duniya an ka kasa duniya kashi kiran manzo Allah diya ya wajen kashi 90 dai, domin manyan ƙasashe na duniya yanzu an ce super power a duniya sai Rasha sai kaza, babu inda ba musulmai a wurin, ba inda ba wanda mutum da ya ce bai san annabi ba. Amma kuma a American an ce akwai irin wuraren da ba su da labarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wai fa yanda aka gaya mana wai, amma ba da tabbaci.
To, a cikin America ba su da labari sako bai sallah.
Wai fa. Amma eh, wannan magana gaskiya ne, ko da ke abin da yasa yanzu ku aka ce kiran manzo Allah ya cika duniya ko ina, ba mamaki tun daga social media.
Na'am.
Ya duniya ta zama global, ta zama ɗaya. Amma a da, a yanzu ma har yanzu akwai wanda ba su da labarin haka.
Okay.
Kai a Najeriya mu ma akwai kafiran da suke cikin daji. Akwai wani kafiri da kwanaki aka masa magana ya ce shi wallahi bai taɓa sanin musulunci tabiya da a wani daji suke, ba fitila ba me ba me, sai dai wasu daga cikin iyayensu ne suka shigo gari su ne da shauransu, amma shi bai taɓa shigo gari ba har ya girma ya zama samari, bai ma san me musulunci. Kaga shi wannan ba mamaki dai kawai, ba mamaki. Shi yasa malaman musulunci suka ce hukuncin wanda kiran manzo Allah bai je inda suke ba daban, su bara kiransa zaki ba fa na musanta ta, ina fatan an fahimta.
Ah, sosai.
Maganarsa daga cikin
Fahimce ka. Na fahimce ka sosai sosai.
ma'ana, daga cikin ni kuma ma'ana na, a ma'anan da nake nufi ni kuma ma'ana na ta fi rana kyau, shi yasa aka ce kai ka ce rana tana tafiya ne a fuskarsa. Ai kamar yanzu misali Annabi Yusuf ne. Ai Annabi Yusuf a zahiri an ce rabin kyau aka bashi, amma kuma mata da suka gani sabiya tsaban kyansu.
Eh, gaskiya. Na'am. Na'am.
Yawwa, kaga har ai aka cewa Qur'ani yake ga falan mara ainahu akbarnahu wa qaddana aydiyahunna wa qulna hasha lillahi ma hadha bashara in hadha illa malakun karim.
Mm.
Yayin da suka gan shi har suka yanke hannuwansu, wa qaddana aydiyahunna, suka yanke hannuwansu. Kaga a nan ma Qur'ani malamai suka ce majazi ne.
An ce Qur'ani ya ce suka yanke hannuwansu, kuma ai ma yatsunsu suka yi yanki. Wa qulna hasha lillahi, suka ce tsarki ya tabbata ga Allah, ma haza bashara, suka ce wannan ba mutum ba ne, ina za illa malakun karim, wannan sai dai in mala'ika ne mai girma Allah ya turo mana shi. Dan tsananin kyan Annabi Yusuf har ya zama ba iya yawo, har ya zama sai da aka ce sai sanda da zai fito daga kuna suka ce a'a bayi da laifi, mu muka neme shi mu. Amma annabi kuma da mata suka gaishe ba su yanke hannuwansu ba. Yanzu a hankali ne dauna ya ce wato ya fi annabi kyau kenan.
Wa iyaz billah.
Amma rabin kyau aka bashi, rabin kyau. Annabi ya ce abin da ya sa mata suka fitini gare shi ba a bashi kwarjini ba. Shi kuma annabi gaba ɗayan kyau aka bashi, amma an bashi kwarjini. In ka gan shi ma ya karu
Na'am.
sosai.
Na'am.
Eh, ka annahu wa huwa fardun min jalal. Imamu Busiri ya ce idan ka gan shi shi ɗaya, sabila da girmansa da ka yi tan a rundunar yaƙi ka gan shi sai ka ruɗe. Ya sa wani sahabi da ya zo gaban manzo Allah yana da tambaya, ya ruɗe ya dinga bari ya bi annabi yana ce masa hawwin hawwin, ka nutsu ka nutsu. Sai annabi ya tawadi ya ce ni ba ban zamo ba sai yar wace mata wanda take cin kilishi. Annabi ka ji tawadu irin na manzon Allah. Ya ce ni ba mutum ne, ban zamo ba dan wata mata.
Mm.
Sai annabi dan yin tsar masa da shi hankali. Amma Annabi Yusuf kai ka haɗa shi ma da manzon Allah, amma a hankali ne fa.
Sallallahu alaihi.
Shi yasa kaci zaki nake ga kawo ta ba a sha'anin Allah da na manzon Allah. Imani ake fara gabatarwa, ko ka gane ko baka gane ba. Shi yasa amma da kake in ciro wannan hadisi kuma gaskiyanka ne, ai kai zaki baka daga cikin irin wayannan. Ai
Sosai.
duniya ne suke kallon mu.
Haka ne.
Kuma ba ko meye na nassi ne an kawo a ce ta yi balance ba, kawai ka yi imani.
Haka ne. Sheikh Alfa, jama'a ku haƙuri, Sheikh ya zo yanzu. Ina ganin ya samu matsalar network. In Allah ya yarda. Jama'a ku haƙuri, a Malam Brandon ya samu matsalar network, gaskiya network yana damunsa. Ko da ke karatu ma ba za mu daɗe ba. Karatun kakau gaba ɗaya na awa ɗaya ne, muna cikin watan Maulidi. Shi sa alhamdulillah wanda muka samu ma yayi shayi zai zo a buɗe layi a yi masa tambayoyi in Allah ya yarda akan wannan karatu da ya yi in Allah ya yarda. Malam Buhari, Malam Buhari nawa, Allah ya saka maka da alkhairi. Eh, Allah ya saka maka da alkhairi Malam Buhari nawa. Na'am, Muhammad Sayyidi Indako, ina godiya. Ina godiya, ina godiya. Jama'a duk masu sauraron mu, ku ƙoƙari ku share mana wannan program insha Allah kamun Sheikh Burhanuddin ya dawo yanzu in Allah ya yarda. Kolorima to.
Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani. Haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba, in an ɗauke menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam zaki.
To shai na ga network na so ya bata maka karatu gaskiya.
Wallahi wallahi.
To.
Wani ne yake kira na. To zaki muna tare ko?
Eh, muna tare.
La'alla idan mutum ya sa hankali ya fahimci misalin da muka kawo na Annabi Yusuf Wannan abu ne karara. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine aka bashi cikakkiyar kyau, amma kuma shine aka bashi full kyau sallallahu alaihi wasallam, amma kuma shi an haɗa masa da kwarjini sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kaga magabatan mu suka dora ma kan sha'ani na Allah da na manzo Allah, ko yaushe mutum ya gabatar da imani, ya gabatar da na yadda ko na gane ko ban gane. Shi yasa Qur'ani ma yawanci uslubun ta haka take. Yanzu ka duba irin Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tafiyan wata 2 a cikin dare ɗaya, ya je kuma ya hau sama na ɗaya, na biyu, na uku, har wannan hankali ne mutum ya ce. Yasa Abu Jahal ya ce masa to daga kafanka ɗaya, da Annabi ya ce ya Isra'i ya mai jiraji har sama ya hau. Annabi ya daga ya ce to daga ɗayan, da Annabi ya daga ɗayan ya sauke. Amma sai na Abubakar ya ce inda Annabi ne ya faɗa, da aka ce ake masa to abokinka ya faɗi wani magana wanda ko kai ka ji ya ce shi ya faɗa, ya ce shi ya ce menene, aka ce ya ce ya je ya yi Isra'i, shi ne tafiyan dare, ya tafi Sham a dare, kuma tafiyan wata ɗaya ne Sham, dawowa ma wata ɗaya, kaga tafiyan wata 2 a dare ɗaya, kuma ya ce ya hau sama har saman bakwai. Sai na Bakar ya ce shi ya ce wallahi na yadda da shi ya faɗa. Suka ce to ai ka hauka a kansa. Yau kaga abin da ake nema kenan kan manzon Allah. Ballantana zaki wannan ruwaya ta zo sahihi, Imam Bukhari da Muslim su suka rawaito daga Abu Huraira da Bara'u bin Azib, kai ka ce rana tana tafiya ne a fuskan manzon Allah dan hasken fuskansa sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ka'idan malaman balaga, shi annabin ne, ranan ne aka siffanta haskenta da fuskan annabi, ma'ana fuskan annabi ce kai ka shamsa, afwa, ka anna shamsa, kai ka ce rana ta jiri biyoji tana tafiya ne a fuskan annabi Muhammad, ma'ana ya fi rana haske. Imani ake nema a yadda wanda ya rayu da shi ne yake faɗan wannan. Amma ana iya ganin sa, me yasa ake iya ganin sa ba iya ganin rana? Sabiya da shi rahama ne sallallahu alaihi wasallam, rahamatu kulluhu. Na'am, muna tare zaki? Zaki muna tare?
Eh, wa alaikum salam, muna tare shayi, muna tare.
To, hadisi na biyu, hadisin nan da aka rawaito daga Abu Huraira, ai daga Sayyidina Abubakar, wa qala Abubakar Siddiq, Abubakar Siddiq ya faɗa, wa Ka'ab bin Malik, da Ka'ab dan Malik, ya ce kana wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kai, ya ce fuskan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance ka annahu da'iratu qamarin, ya ce kai ka ce gewayen wata ne fuskan annabi, yadda wata ta gewaya din.
Network Malam Brandon gaskiya yana damuwa, yana kawo masa damuwa gaskiya.
Wato haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani. Haɗa kai da maƙiyin Shehu Tijjani yana sa mutum ya rabu da Shehu Tijjani, ko bai yadda ba, ko baka yadda ba, in an ɗauke menene ya sunan abin nan da ake network, in an ɗauke service, kana riƙe da abin baya yi, in riga an ɗauke service. Wa mai Munyatul Muridi mai ya ce ne? Wa man yujalis mubghida shaykhi halak wa dhalla fi mahamihi wa fi harak. Duk wanda ya zama da maƙiyin Shehu Tijjani ba larura ba, ganin dama, a wannan ya halaka, ya ɓata cikin ɓace-ɓace, ya ɓata cikin duhu. Li'annahu summun yasri qalbal muridina lizaka fadri. Domin zama da maƙiyin Shehu Tijjani wato abin nan ne, guba ne wanda yake ba an ce idan mutum ya zauna.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Zaki.
Shehi.
To abin da Sayyidina Abubakar da Ka'abu dan Malik ya faɗa.
Mun kai awa ɗayan.
Eh, yanzu minti 3 dan tsaya. Abin da Ka'abu da Sayyidina Abubakar ya faɗa da Ka'abu dan Malik ya ce ka annahu da'iratu Kamarin ya ce kai ka ce fuskan manzo Allah gewayen wata ne. Kaga shi Bara'u bin Azib ya ce rana da wata kai ka ce a fuskan take tafiya. Ai rana kai. Shi ko sai Abubakar ya ce wata. To dan Allah zaki, abin da da a siffanta wata da shi ko rana, wannan abun duhu ne ko haske?
A haske ne.
To a hankali ma kenan, ko da ba a dalilance ba, hankali ma kenan, a kaliyan ba na kaliyan ba kenan. Eh, to kuma su yan izala sun ce annabi ba haske ba ne, mutum ne kamar mu, ga kuma wanda suka rayu da shi abin da suke faɗa. Sai haka zaki, yanzu dai na san na yi minti 40 ne daidai, bata kai ma da 5 ɗin ba, da minti 42 ne, dan da minti 10 muka fara, a minti 50 kai ne da biyu. Sai haka dan amsa tambaya na minti 10 sai in sauka, sabiya da tafi maulidi. Kuma insha Allah rana ya ce zaki, in Allah da dan zo da wannan muryar a sa na Jafar da yake cewa wannan hadisi bata inganta ba, kuma ga wa'annan hadisai.
To
Allah ya ƙara mana san annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. To jama'a, alhamdulillah, alhamdulillah, Shak Malam Burhanuddin ya mana karatu na minti 40 saboda ba za mu daɗe ba kamar kan da muka faɗa. Kuma alhamdulillah za mu buɗe layi a yi amsa tambaya kaɗan insha Allahu, shi mu bar shi ya je maulidi. Insha Allahu mu duba karatun da zai zo gobe in Allah ya yarda. To namban wayan mu ita ce wanda za mu saka yanzu. Oh, kola na TikTok, wanganka ya mutu, shi ka sake turowa kuma. Kiranka ya kashi, shi ka sake dawowa insha Allah. Ajiya Zainab, Allah saka miki da alkhairi. Shi sa kola shi ka sake dawowa. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, sarki zaki.
Na'am kola. Na'am kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Saidi Dauda Adamu, ina kira daga nan Banana Island, Ikoyi na Lagos State.
To masha Allah, Sayyidi Dauda, kana tare da Sheikh Burhanuddin akan wannan layi.
Ina wa shehi fatan alkhairi.
Yana jin ka kuma yana
Shehi ya wasu annabi ne dan jihar
Amsa.
sallallahu alaihi wasallam.
Wantu da ke Bauchi. Haka muna jin daɗin karatu. Aiki sallah.
Ah, na tuwa ka. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh kola.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu, sarki zaki MK na Rasul, barka da dare.
Eh kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Adamu Abdullahi, kana magana daga Nigeria, Kaduna State, Zaria.
Masha Allah, Malam Adamu Abdullahi kan masha Allah, kana tare da Sheikh Burhanuddin akan wannan layi.
Zuba Local Government. Algafta Sheikh Malam Ibrahim ne muka fatan alkhairi, barkanka da wannan lokaci.
Yana jin ka kuma yana amsa.
Dan Allah ina so dan yi wani kira ne a taimake mu, don Allah a dan yi mana jan kunni ga 'yan uwa ko kuma jama'a masu yin karatu a TikTok. Dan Allah sauran karatunsu wajen usulin shi. Dan Allah mutum ya dinga faɗan abin da ya sani. Dan Allah wasu karatuttukan tsakani da Allah ana yin shi ba kamar yadda ya dace. Misali a nan shi ne. Ka tsaya a inda ya kamata. Kar ka zo domin son ka burge wasu ko kuma ka nuna cewa wani mazhaba ba ta tafiya akan daidai kuma ka zo ka aikata ba daidai ba. Misali a nan shi kamar ni yanzu ɗan ɗariƙa ne, sai yanzu ina zagin izala. Wano ban san izala ba. Idan ina son ne magana akan izala, na je na nemi ilimin ta.
Tsaya tsaya na zuwa.
Na san ɗariƙa.
Bismillah bawa Allah.
Yawa sarki zaki, shi ne magana nake son kenan. A idan na so ɗariƙa, na je na nemi ilimin ɗariƙa. Dan Allah masu yin karatu su daina taɓa ainihin malumanmu da shugabanninmu, mu ma kuma 'yan ɗariƙa in za mu yi karatu mu daina taɓa 'yan izala. Hakan yana kawo rarrabuwan kai. Ni ɗan ɗariƙa ne, kai ɗan izala ne.
Bai hana mu mu'amala.
Haka ne.
Bai hana mu mu'amala. Mu je mu kasuwa, mu kwanta tare, mu tashi tare, amma wajen ɗari wajen fahimtuwa mun samu saɓani.
Na'am.
To shine abin da nake so dai in Allah ya sa fahimce ni, dan Allah ala gafata malam yi mana kira ga wannan.
Masha Allah.
Samu sauƙin rayuwa, mu fahimci addini. Dangane da halin da ƙasar mu Najeriya take ciki.
Masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mun gode maka sosai, Allah ya saka da alkhairi. Alright, next caller zaka kai magana ko da ke malam bai zo kan layi ba, sannan muna jiran zuwan malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, caller.
Wa alaikum salam, sarki zaki.
Na'am, caller, daga ya sunan ka, daga ina ke kira?
Sunana Muhammadu, mazaunin Libya.
Eh, Muhammadu mazaunin Libya. To, Sheikh Din ya samu matsalar network ya sauka, amma muna jin ka dai.
Ba ina tura muku dubin gaisuwa da fatan alheri, sarki zaki.
Muna jin ka kuma muna amsa.
Wallahi ina farin ciki, na kai shekara guda ina bin program ɗin ku, kullum in ne kira ba na samu, sai yau wallahi.
Yau ka yi sa'a kenan.
Wallahi har zuciya na yana wani iri wallahi, sarki zaki.
Allahu akbar, Allahu akbar. Malam Muhammadu daga ƙasar Libya.
Wallahi ina jin daɗi, ina jin daɗin shirye-shiryen ku wallahi. Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci.
Amin, amin, Malam Muhammadu, mun gode maka sosai, mun gode, mun gode.
A gaida mun malam sosai.
Malam yana jin ka, malam zai ji ka insha Allah in ya zo.
Allah ya ji gan magabata.
Amin, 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 amin. Mun gode maka sosai, mun gode.
Allah ya ji gan magabata.
Amin ya rabbi, amin summa amin. To,
Yawa, a tashi lahiya.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh, kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikas salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka sarki zaki, da fatan mu da lafiya.
Barka ka dai kola, ya sunan ka, daga ina ke kira?
Abdulaziz daga Saudiya.
To, Malam Abdulaziz daga Saudiya, masha Allah.
Insha Allah tabarakallah, yana muku fata alheri.
Muna amsa, Malam Abdulaziz.
Godiya nake, jazakallah khair.
Masha Allah, godiya muke, godiya muke, Malam Abdulaziz.
Ya masha Allah, ina ganin abubuwan da kuke yi gaskiya masha Allah. Allah kuma ya ƙara zumunci, kuma Allah ya ƙara ilimi, kuma Allah ya ƙara basira. Allah kuma ya aza musu kai ma abin da ake yi.
Amin, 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 amin. To, masha Allah, kola, mun gode maka sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Ya Rabbi insha Allah.
Mun gode maka sosai, mun gode, mun gode. Alright, jama'a ku yi haƙuri, callers ba za mu ɗauki kira ba kuma saboda shayi ya samu matsalar network. In kun zo kun yi tambaya ba mu san wanda zai amsa maku wannan tambayar da za ku yi ba. Shi yasa mu yi haƙuri mu tsaya a nan. In Allah ya yarda gobe muna tare da Sheikh Sidi Bashir da zai zo ya ci gaba da karatunsa, akidansu na Shi'a a bakinsu, akidan mu a bakin mu. Topic ɗin kenan insha Allahu wanda Sheikh Sidi Bashir da zai gabatar da shi gobe in Allah ya yarda ƙarfe 8:30 agogo na Najeriya. To jama'a, za mu bar ku a nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a gaba ɗaya. To mun ajiye karatun a nan.